Idan dai akwai adalci a Najeriya, ya kamata a cikin ɗan gajeren lokaci mu ga hukuncin da aka yi wa wannan mutum. Ba zancen an je kotu, lauya ya yi magana, an ƙara shekara ɗaya, ba za a yi saurara ba sai bayan wata 6. Sai yarinyar nan da take hannunsa ba ce wata 6 ba. Kuma wallahi da mutane suna da ‘yanci, da mutane su ɗauki doka a hannunsu, da wannan mutumin yau baya bayan duniya. Saboda haka ya kamata waɗanda mu abin da za mu iya yi shine faɗa. Waɗanda haƙƙi yake hannunsu ya kamata su gaggauta kai shi gaban alƙali. A gabatar da waɗannan hujjojin da aka samu a kansa. Ba tare da ɓata lokaci ba a yanke masa hukunci, kuma hukuncin nan a zartar da shi a baina jama'a, kowa ya gani, a san cewa waɗanda suke kashe mana 'ya'yan nan ba za su zauna lafiya ba, ba kuma za mu ƙyale su ba su rayu. A ƙara ta'aziyya, muna ƙara jajantawa al'umma, wannan yarinya 'yarmu ce gaba ɗaya. Duk wanda yake da ɗa ko yake ganin 'ya'ya, dole in dai da imani a ransa wannan abin ya taɓa shi. Kuma wallahi idan ba a ɗauki mataki na fitar mata da haƙƙinta ba, ya kamata mu yi addu'a duk wanda yake da haƙƙin ya fitar wa yarinyar haƙƙinta, ya ƙi ya fitar mata da haƙƙinta, Allah Ubangiji ya haɗa shi da fushinsa. Allah ya saka mata, Allah ya saka mana, Allah ya isa. Abubuwan nan da ake mana na ‘ya'yanmu da ke, Allah ya isa. Allah ya isa mana. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.